Uba Sani bai kyauta ba, Uba Sani bai da imani, Uba Sani azzalumi ne, kowa da abin da yake faɗa. Wato al'umma, wannan al'amarin da ya faru akwai ta yadda al'umma ya kamata su warware wa kansu da kansu shi. Wato da farko ma mutane su fahimci shin Uba Sani ya sa ko ba shi yasa ba. Wasu ba su fahimci yadda abin yake ba ko kuma ba su fahimta yadda na fahimta ba. Amma zan warware wa mutane wani abu da ya kamata su fahimta a dangane da wannan al'amari da ya faru. So wato da farko, kafin warware wannan al'amarin, zan so in ɗan yi wani ɗan takaitaccen bayani. Wato da farko, ba na goyon bayan abun da Ɗan Barki Kwamanda yake yi na cin mutunci ko cin zarafi ko zagi. Hasali wallahi ban taɓa supporting shi ɗin shi akan duk wani abu da yake ba. Mun ma haɗu gida ɗaya da shi, don ni ɗan gwagwarmayar gwamnan jihar Zamfara ne mai kare muradin gwamnatin jihar Zamfara, wanda kuma nake abubuwa daban-daban na kare mutunci. Hasali kowa ya taɓa darajar gwamnan jihar Zamfara, ina cikin waɗanda ke fara fitowa su yi raddi. Ɗan Barki yana son gwamnan jihar Zamfara, yana bidiyo ya domin shi, yana goya mishi baya. So amma wallahi ban taɓa jin ina son abin da Ɗan Barki yake yi ba. So amma da farko abin da mutane nake so su gane shine demokuraɗiyya muke yi, gwamnatin demokuraɗiyya, to the people, by the people, of the people. So saboda haka ɗan Najeriya ne kuma ɗan Arewa, ko ba ɗan jihar Kaduna ba ne, yana da ra'ayin da zai faɗi ra'ayin shi akan mulkin Najeriya ta kowane sashe. Abu na biyu, Ɗan Barki dattijo ne wanda ya kusan shekara 70 ko ya haura 70, don ya fi 60. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku darajanta, ku girmama hurhura, ku darajanta hurhura ko ta kahiri ce. To bawan Allah ga yana da hurhura duk ta fito ta yi sayin a jikin shi. So ina ganin fitowa a yi bidiyo a yada ana cin zarafin shi kuskure ne. Sannan abu na uku, ni a gani na mutumin da ya yi irin waɗannan shekarun gaskiya kuskure ne wanda ma yaro ma matashi a mishi wannan abun. So ta ɓangaren gwamnati kuma, waɗanda suka fahimci cewa gwamna ne yasa aka mishi ko kuma suka jefa zargin akan gwamna, musamman ma shi Ɗan Barkin. Da farko wayar da kan da zan yi zuwa ga mutane shine, gaskiya ba na tunanin gwamna ya sa a yi haka kuma a ɗauki bidiyo kafin kowa ya ga abun, gwamnan da ya sa aka yi shi zai sa a yi kuma ya goyi bayan a saki abun. Gaskiya ba na tunanin haka. Ina ganin gwamna ko 'yan ta'adda gwamna ya tura 'yan daba suka yi wa mutum irin wannan abun, so ba za su kira sunan gwamnan ba don sun san mutumin da suke yi wa abun ɗan gwagwarmaya ne wanda duniya take kalla. So zai fito ya sanar da duniya abun da gwamna ya sa aka mishi. Ko da za su mishi, sai dai su mishi a kan laifin da ya ba tare da sun ambaci sunan wa ya sa su ba. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, waɗannan fa sun yi sayan cewa ma'aikata ne har da hankof jikin shi. Ma'aikatan da suka san doka, suke bin doka kuma suke yaƙi da waɗanda ba su bin doka. So ina ganin a matsayinsu na waɗanda suka san doka, ba na tunani, ba wai na ce ba haka ba ne, zai iya yiwuwa haka ne reality, amma ba na tunanin waɗanda suka san doka suke bin doka aka yi doka ma a kansu su yi mishi haka kuma suna ambata sunan wanda ya sa su. To in al'umma suka dibi abun ta fuskar ilimi, ina ganin kamar zai zama shiri na 'yan siyasa, saboda wannan bawan Allah Ɗan Barki Kwamanda ya taɓa mutane da yawa na jihohi daban-daban masu daraja, waɗanda kuma wasu suke kishin su, wasu suke kyamata abin da yake musu. Kakkumanta bai wuce kwana 2 ko 3 ba da ya yi bidiyo akan Uba Sani, za a iya amfani da wannan a tura wasu a siyasance su mishi haka kuma su kira sunan Uba Sani ɗin. Ba ina kare Uba Sani bane na cewa ba shi bane, in shi ne Allah ya tona mishi asiri, kuma kujerar da ya amfani da ita don cin mutuncin shi Allah ya ƙwace ta, in shi ne kenan. Idan ba shi bane, Allah ya wanke shi ya bayyana da gaskiya ya kuma tona waɗanda suka yi asiri. So saboda haka ina jan hankalin al'umma da cewa ku guji karɓar tayin 'yan siyasa na zuwa ku ci zarafin al'umma akan 'yan siyasa. Tun da ku ma'aikata ne na kaki, idan ya yi wa wanda kuke so ku kare wanda ya turo ku sharri, ko ya yi abun da bai kamata ba akan shi, ko kuma ya mishi ƙage, tun da kun samu nasarar kama shi, ku kai shi kotu man a mishi hukunci a ɗaure shi, shi kenan ne. So amma in ma Ta wannan siffar za ku mai, tun da yan an kama shi ana ansa shi, to ku mishi walaƙancin da kuka za ku mishi, amma kar ku yaɗa, sai ya zama izina gare shi. So amma kuskure ne yin haka a yaɗa. So saboda haka ina ba da shawara da ya kamata a yi bincike a gane waɗanda suka mishi haka, a hukunta su. Shi kuma ina ba shi shawara ya ƙara tsarkake harshen shi, ko don 'yan uwa da dangin shi da waɗanda suka rataya a wuyan shi, makusanta gare shi. Kuskure ne yana yadda akan siyasa ana cin zarafin shi irin haka. So a ƙarshe ina ƙara ƙarfafa ma 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya gwiwa su ci gaba da abin da suke.